Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da karatunmu na Riyadus Salihin, wallafan al-Imam Abu Zakariya An-Nawawi, a nan masallacin Juma'a na unguwar Sanda da ke cikin Yola Town. A yau insha Allah za mu yi darasi na 161, kuma muna cikin babul qana'ati wal afaf wal iktisad, babin wadatan zuci da kamewa da kuma tsakaitawa, wato tattalin arziki. Ina tamanin za mu tashi wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala, nan ne qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: man asabathu faqatun fa anzalaha bin nasi lam tusadda faqatuhu, wa man anzalaha billahi fayushiku Allahu lahu birizqin ajilin aw ajilin. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Wannan hadisin Abu Dawud da Tirmidhi, kuma hadisi ne ingantacce, hadisi ne hasan. Wa ibn Mas'ud, daga Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: man asabathu faqatun, wanda talauci mai tsanani ya same shi, fa anzalaha bin nasi, ya je ya juya talaucinsa wa mutane. Wallahi na shiga wani hali, ina cikin damuwa, ba ni da kaza, ba ni da kaza, wato ya je yana roƙon mutane kenan, yana ta tona kansa asiri. Walam tusadda faqatuhu, ba za a toshe wannan talaucin nasa ba, bal ma ya buɗe wa kansa ƙofar talauci. Wa man anzalaha bin nas, wanda ya sauke wa Allah ta'ala talaucinsa da bukatansa, fa yushiku Allahu lahu bi rizqin, Allah ta'ala ya kusanta ya zo masa da arziki ajilin, magaggauci, wato da wuri, au ajilin, ko majinkirci, ko yanzu ya samu biyan bukatansa ko zuwa gaba. Wannan hadisin yana hana roƙo ne, kar ya zama kai baka da tawakkali ga Allah ta'ala, baka nema, sai dai duk bukatanka ka je kana roƙon al'umma, kana roƙon jama'a. To wannan babu tarbiya a ciki, kuma akwai kaskanci a ciki. Mumini yana da izza, yana da ɗaukaka, Allah ya ɗaukaka shi saboda imaninsa. To in ka je kana roƙo, to kana zubar da wannan izzan taka ne da ɗaukakanka, kana zubar da mutuncinka. Shi yasa shari'a ta haramta. Kace to ma kuma ma duk wanda al'adansa haka ne, to ba ran da zai arziki kuma. Duk bukatunsa yana zuwa ya juya wa mutane ne, shi baya roƙon Allah ta'ala, baya sana'a, baya da tawakkali ga Allah, sai al'umma. Ko ne abu ya taso masa, mutane yake son su masa. To wannan lam tusadda faqatuhu, ba za a toshe masa talaucin sa. Ya zo ma hadisin Imam Ahmad: man fata ala nafsihi baba mas'alatin fataha Allahu alaihi baba faqari. Duk wanda ya buɗe wa kansa kofan roƙo, Allah zai buɗe masa kofan talauci. Don duk abin da za a baka na biyan buƙata ne na ɗan lokaci, don an baka sai wata bukatan kuma ta sake tasowa, sai ka je ka roƙa. In an baka ko ba a baka ba, ga can wata buƙata. Ba to ba ran da zaka wadata, zaka buɗe wa kanka kofan talauci. Kuma ko da ka samu wani abu, abun bai zai ishe ka ba. Kuma duk abin da ma roƙo kai aka baka, ba wani albarka da yake yi, ba wani albarka da yake. So ba a roƙo sai lalura. Za mu zo wurare guda uku inda ya halatta kai roƙo. Amma duk kada ya zama kowane talaucin ka, duk bukatan ka kai baka kazar kazar, sai dai ka je ka dinga roƙa. To duk wanda ya haka, Ubangiji ta'ala ba zai biya masa bukatansa ba. Wanda ko ya sauke wa Allah ta'ala bukatunsa, to Allah ta'ala zai zo masa da arziki da sauri ko ya jinkirta masa, saboda ya ji tsoron Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi mafita daga dukkan kuncin da yake ciki, kuma zai azurta shi ta inda baya tamani. Saboda haka arziki na gaggawa ko mai jinkiri shine ajil da hamza kenan. To a nan ne wasu ba sa iya haƙuri. In abun ya ɗan yi jinkiri, mutum sai ya kasa haƙuri kawai, sai ya ji ma shi kan kamar Allah ba a son sa ne, ko ya fidda tamani daga rahamar Allah, ya ɗebe tamani daga rahamar Allah. To daga nan ya samu matsala. Kar ka ɗebe tamani daga rahamar Allah. Saboda ka arzikinka yana zuwa wanda Allah ya kaddara maka.
Ko kuma Allah ya gaggauta ɗaukar ranka, kamar yadda ya zo a riwayan Abi Dawud. In ka mutu ba shi kenan ba. In ka mutu da tsoron Allah, ai wahala ta ƙare. Sai a ce Allah ya sa mutuwa hutu ne a gare ka. Saboda ga buƙata ta zo, baka jin daɗin rayuwa, kana ta addu'a Allah ya baka mafita, ka dogara ga Allah. Ko ya baka mafita yanzu, ko ya jarrabe ka sai an jima, ko ya ɗauke ranka ma ka huta da wahalar duniyan gaba ɗaya idan kai mai tsoron Allah ne. Shikenan ka je lahira ai ba yunwa a lahira. In dai kai mumini ne, ba ƙishirwa, babu talauci a lahira in dai kai mumini ne, kai mai arziki ne. To kaga kenan tawakkali ga Allah shine mafita. Ba ka bi kan wannan ka bi kan wannan ba, ko ba za su iya maka ba ma. Ka dogara ga Allah subhanahu wataala. Kamar yadda wani yake cewa la takhda anna li makhluqin ala tama'in fa inna dhaka madarru minka bid-din. Wastarzuqillaha mimma fi khaza'inihi fa inna ma hiya bainal kafi wan nun. Kar ka kaskantar da kanka wajen roƙon mutane, wannan yana zai taba maka addininka. Ka roƙi Allah ta'ala, arzikin yana tsakanin kafun da nunun. Kun, inna ma amru idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakunu. Saboda in ya ce in yana son abu ya faru zai ce kasance, sai abun ya kasance. Kun ne kawai, ba kun fayakunu kamar yadda suke cewa kun. Fayakunun bayani ne, sai ya kasance. Saboda haka take Allah zai iya azurta ka. So mutum ya nema wajen Ubangiji ta'ala. Imamu Nawawi ya ce yushikum bi kasri shini, da yawa shinin kasara saboda daga filin aushaka ne, kaga ruba'i ne kenan. Sai ce ay yusri'u, ay yana gaggauta kawo masa arziki, ko a yanzu ko ba a yanzu ba. Wa an Thawban radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man takaffala li alla yas'ala an-nasa shay'an wa atakaffalu lahu bil janna. فقلت أنا فكان لا يسأل أحدا شيئا. رواه أبو داود بإسناد صحيح. أبو داود يروي أن حديث بإسناد إنغانتشي. Daga Thauban radiyallahu anhu kala ya ce kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man takaffala li, wa zai lamunce mini, wato ya ɗauka mini alkawari, Allah yas'ala nasa shay'an, ba zai roki mutane kowane irin abu ba, ba za ka roki mutane komai ba, wa takaffalu lahu bil janna, ni kuma in masa lamunin aljanna. Manzon sun ya ce wa zai lamunce mini ba zai roki wani wani abu ba ne ko ya lamunce masa aljanna. Fa qultu, Sauban ya ce sai nace ana, ni ne ya Rasulullah, na ga wannan alƙawarin. Fa kana la yasalu ahadan shay'an, sai zama baya tambayan kowa wani abu. Shikenan har ya bar duniya bai sake tambayan wani wani abu saboda ya samu aljanna. Wani ma da wahalan sai ya haƙuri har da wahalan ta zo ta wuce. Ai duk abin da ya tsanani to sauƙi za ta zo masa. Wa kullul hadisati wa in tanahat fa mawsulun biha farajun qarib. Duk matsalolin rayuwa ko sun kai matuƙa to akwai kuma yayewa nan kusa, sauƙi yana nan a kusa. Fa inna ma'al usri yusran, tare suke tafiya. Duk wata wahala tana tare da sauƙi, za ta gushe, sauƙin ya zo ya maye gurbinta. Saboda haka abin da ake buƙata shine haƙuri da tawakkali ga Allah subhanahu wa ta'ala. Talauci mai tsanani wahala ne, jarrabawa ce babba, amma kuma tana wucewa. Sun an barka da talauci mai sauƙi shikenan, ba zai hana ka ibadanka ba, ba zai hana ka baccinka ba, ba zai hana ka nutsuwa da kwanciyar hankali a rayuwanka ba. Shikenan sai kai ka wada abin nan, ka samu wadatan zuci, ka ci gaba da bautan Allah ta'ala. Akwai babban arziki yana jiran ka a lahira idan ka ji tsoron Allah, ita ce aljanna. To da haka duk wanda ya bi dokan Allah to Allah ta'ala yana tare da shi. Wannan hadisi yana nuna mana duk mutumin da ya dogara ga Allah a cikin bukatunsa, ba da mutane ya dogara ba, to zai kyakkyawan cikawa, zai cika da imani da tsoron Allah. Don manzo sa ce duk wanda ya lamunce mini zai dogara ga Allah, ba zai dinga roƙon mutane ba, to na lamunce masa aljanna. Ma'ana tabbas zai shiga aljanna. Duk wannan shine irin halinsa, to ya ji daɗi. Baya tambaya sai lalura, sai wani abu wanda za mu lissafa su a can gaba. Wa an Abi Bishrin قبيصة بن المخارق رضي الله عنه قال تحملت حمالة فأتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم أسأله فيها فقال أقم حتى تأتينا الصدقة فنأمر لك بها. ثم قال يا قبيصة إن المسألة لا تحل إلا لأهل ثلاثة: رجل تحمل حمالة ورجل تحمل حمالة فحل له المسألة حتى يصيبها ثم يمسك، Wa rajulun asabathu ja'ihatun ishtahat malahu فهل له المسألة حتى يصيب قواما من عيش أو قال سدادا من عيش. ورجل أصابته فاقة حتى يقول ثلاثة من ذوي الحجة من قومه لقد أصابت فلانا فاقة فهل له المسألة حتى يصيب قياما من عيش أو قال سدادا من عيش. فما سواهن من المسألة يا قبيصة سهت يأكلها صاحبها سهتا. رواه مسلم. إمام مسلم يرويته حديثنا daga Abi Bishrin shine Qabisata bin al-Mukhariq radiyallahu anhu, Allah da shi kale ya ce tahammaltu hamalatan, tahammaltu na wani lamuni, ko tahammaltu na ɗauki hamalatan wani lamuni, fa ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wajen manzo Allah sama, as'aluhu fiha, ina roƙon sa ya taimaka mini wannan lamunin da na ɗauka. Hamala shine kaman wani yana bin wani bashi, kaga zai walakanta shi, zai ci masa mutunci, bai zai iya biya ba. Menene yake faruwa? Kaza ne, ba damuwa, ka bani lokaci zuwa lokaci kaza zan biya masa, zan biya masa bashin. In bai iya biya ran kaza ba zan biya masa, ko kuma na ɗauke masa wannan bashin. Ko kuma rikici tsakanin ƙabilu ko dangi akan wani abu na kuɗi, sai ka zo ka yanke abun nan, ka yi sulhu, ka ce ni zan biya, ba matsala, zan biya kawai wannan abun nan a zauna lafiya. To sai ka ɗauko wannan, idan ka ɗauko wannan ya halatta ka yi roƙo. Yace da na ɗauko wannan faƙala, na ce na tambayi maza sama dangane da wannan faƙala, sai ce mini aqim, ka tsaya ka zauna, shine ma'anan aqim. In an ce qum shine tsaya, aqim ko daga iqama ne, zauna. Hatta tatiyana sadaqatu, har sadaka ta zo mana, har a kawo zakka ko sadaka, fa na'muru laka biha, mu yi umarni a baka ita don ka je ka biya wannan lamunin da ka yi. Thumma qala, sannan sai ya ce masa ya qabishatu ya qabisa, innal mas'alata la tahillu illa li ahli thalatha. Roƙo baya halatta sai ga ɗaya daga cikin mutane guda uku, su ne kawai halatta su roƙa. Rajulun tahammala hamalatan, mutumin da ya ɗauko wani lamuni, fa halal lahu almas'alatu, roƙo ya halatta a gare shi hatta yusibaha, har ya samu abun da zai biya wannan lamuni, thumma yumsik, sannan sai ya kame. To wannan fa koda mai kuɗi ne, koda mai kuɗi ne, ba wai sai talaka ba. Ana rikici kaga zaka riba rikicin ta hanyar sulhu, sai ka ce ba damuwa za a biya ka, kai kai haƙuri, kai kai haƙuri. Rikici ne na miliyan 1, sai ka zo ka samu wasu abokananka ko wasu mutane, za a taimaka a biyawa ne abun nan ɗinsa, a taimake shi a biya shi. Saboda haka wane kai kawo kaza, wane kawo kaza, sai mu haɗa mu biya. To mu haɗa mana mu biya masa bashin, kaga shikenan sai ku biya masa. Mu haɗa mu, wa'annan suna rikici kan abu kaza, to mu har haɗa mana kawai mu ƙara guda ɗaya, wannan ya ɗau wannan, wannan ya ɗau wannan, shikenan. Kaga wannan ya halatta ka tambayo, don ba wai don kanka kake tambaya ba, shi yasa ya halatta, saboda maslahan wani ne ba maslahan kanka ba ne. Misalin wannan kamar taimakon marayu, ga wasu marayu nan ka jayo su, kana son a taimaka musu, ya halatta ka roƙi wani, ai ba maslahan ka ba ne. Wane ka kawo kaza a taimaka marayu, a taimaka wasu wane, ko ɗaliban ilimi, ko wani abu na addini, ginin masallaci ko wani abu. Kaga wannan ba maslahan kanka ba ne, ya halatta ka roƙa, ka ce a taimakawa ne, kuma sai a taimake shi, saboda wani nauyi da yake kansa. Ko mutum bayi da lafiya, abin nan bayi da kuɗin magani, shikenan, ko da yana da wata kadara da zai iya sayarwa, to shi za a sai da kadaran har a zuwa masa magani. Saboda haka sai ka cewa da Allah taimakawa ne, yana asibiti bai da kuɗi, sai a taimake shi, sai a biya masa kuɗin asibiti ko kuɗin magani. Za ka iya, kana da halin da za ka yi, amma sai ka ce wane kai ka kawo mu haɗa mana mu biya masa, shikenan. Ya halatta nan, don ba ka roƙa don kanka ba ne. Ko ga wani yarsa ta girma, budurwa, budurwa ta girma, ta isa aure, ga miji ta samu, mijin ya ɗaga hankalinsa a yi auren, in ba yi auren a yanzu ba zai iya fasawa, shi ko bai da hali da zai aurar da ita, zalla taimaka mana, ɗan taimakawa ne ya samu ya kayan ɗaki na auren yarsa a samu a kai ta. Duk wannan ba don maslahan kanka ba ne, ya halatta. Ko ni miskini yana son aure, an bashi mata, bai da yadda zai ya rasa, in ba ya auren ba za a fasa, za a ba wani, sun gaji da jira, sai ku taimaka masa ya aure, babu wani matsala da nan, domin ba kanka ka roƙa ba. Mun fahimta?
Ka roƙa wani ne. To wannan ko mawadaci ne kai fa ya halatta. Amma mutum miskini ne kuma za mu zo kansa shi kuma, wanda talauci ya masa kanta, shi ka halatta ya roƙa. Shi ne na uku. To shi wannan mawadaci in ya roƙa ɗin sun mayumsiku, sai ya kame, sai ya kame. Kaga shi kenan dama baka ɗauke shi sana'a ba ko? Yawwa, don abin da ya sa ko wani za ka roƙawa in dai ka ɗauke shi sana'a, to sai mutuncin ka zuwa. Kullum ka je ka samu mutane, ga wani mara, ga wani miskini, ga wani menene, wani kai duk wanda ya yi wani matsalolinsa sai ka maka kawai ka zo ka ɗora mutane, to za ka kama gudunka. Garanti mutane za su guje ka. Saboda haka ko matsalan mutane ne in ya zama al'ada kana yi, da ko shakka babu za su ƙaurace maka, domin kana yayi abubuwa kana ɗora musu, ko ba su ƙaryata ka ba, ballantana wani sai ya ƙaryata kai ce kawai kai dai kana neman ka samu wani abu ne kawai kana fakewa da mutane. To ko da gasken ne ma, saboda haka dole kai kafa kafa akan wannan. Sai ce wa rajulun asabathu ja'ihatun, da mutumin da wata masifa ta same shi, ishtahad mala, wata tumbuke dukiyansa, wata masifa ta same shi ta cinye masa arzikinsa, da yana da kuɗi, fa halal lahu almas'alatu, to roƙo ya halatta a gare shi, hatta yushiba qiwaman min aishin, har sai ya samu abin da zai tsayi da rayuwansa da shi, au qala ko sai wa sidadan, abin da zai toshe min aishin na rayuwansa. Shi kuma asalin ja'iha a gona ne ake samun sa. Ka noma abin da zaka ci baka da matsala, kawai shikenan sai tsuntsaye sai su zo su cinye, ko gobara ta cinye, ko uda mararakin dawa, ko wasu bukuloji su zo su shiga gonanka su cinye ta tas su yi gaba, ihun ka banza, ko ka je ko an ce maka ga sunan baka yi saka matso kusa da su, ko kuma abun nan ruwan sama, wani abun nan me ake cewa abun ne, kulalan ruwa, ambaliyar ruwa ya zo ya bi ta kan gonanka kawai ya share ta. Kaga kenan yanzu ka zama miskini. To ya halatta ka yi me? Ka roƙa don ka samu abin da zaka ci. To ba a wannan kawai ba, ko da mutum ya zama ya yi yana da dukiya, aka yi gobara a gari aka cinye dukiyan, ko kuma yaƙi ya zo ya shigo garin, abin nan aka sace masa dukiya ko makamancin wannan, to duk wannan ya halatta ya roƙa don ya samu ya ɗan mai da jarin sai kama sana'arsa. Duk kayan sana'an ka an ɗauke su, to ya za ka yi? Kaga dole ka roƙa. To wannan ya halatta ka je ka ko ka wani sai ya taimaka maka ka ci gaba da sana'arka. Na ba ta fahimta, don ka samu abin da rayuwarka za ta tsaya a kai. Kaga kenan wannan masifa ce ta sauka masa. Wa rajulun, da mutumin da asabathu faqatun, talauci ya buge shi, talauci mai tsanani, hatta ya kuda thalathatun min zawil hija, har mutum uku min zawil hija daga masu hankali su faɗa min ƙaumi daga mutanensa su dinga cewa laqad asabat fulanan faqatun, lalle fa talauci ya bugi wane fa, wane fa ba yanda kuka sani da ba ne, bai da shi yanzu. To fa halal lahu mas'ala, roƙo ya halatta gare shi, hatta yusiba qiwama min aishi, har ya samu abun da zai tsaida rayuwarsa da shi, abinci kenan. Au qala, ko cewa sidada min aishi, abun da zai toshe rayuwarsa, ma duk ma'anar sa ne, abun da zai ci. To kaga shi wannan na ukun da mawadaci ne, shikenan sai ya zama talaka. Shi yasa aka ce mutum uku su zo su ba da shaida wane fa ya talauce, talauci ya buge shi. Ko mutane guda ukun su zama abin da mabota hankali masu wayo, domin dukiya galibi ana ɓoye ta yi. In ka ji mutum ya zan ya ce, a ba ai ina da kaza, ina da kaza, ka bincika, barazanan banza ce kawai. Shi mai arziki baya alfahari da arziki, eh, ɓoyewa yake, baya son ma a sani, ko don dai ya ɓoye saboda masu hasada, ko ya ɓoye saboda tsoron ɓarayi, ko ya ɓoye saboda tsoron kar a zo a dinga roƙonsa ana ta kawo masa matsaloli. Kaga sai dan dinga ɓoɓɓoyewa, yana ɓoɓɓoyewa. To wannan in ba mai hankali sosai ba, ba wanda zai gane wani fa ya talauce, sai mai lura, don zai wa akwai ɗin shi bai gane ba. To kaga ba a karɓan shaidar mughaffal a nan, wanda shi bai da waye wanda zai gane wani yana da kuɗi ko bai da shi. Kaga sai masu hankali. Sannan aka ce min qaumihi, daga mutanensa kuma. To in ba kusa da shi kake ba za ka gane yana shi, sai in kai abokinsa ne ko ɗan uwansa ne, amma na nesa ba lalle ya gane ba, na kusa shi zai gane. To a samu mutum uku masu hankali na kusa da shi su ce wane fa ya talauce, ba irin da ba ne, yanzu bai da komai, ya halatta ya roƙa a taimaka masa. Kuma galibi irin wannan ma ya fi ma tsanani akan a ce dama can kai talaka ne, saboda duk wanda ya arziki ya ya ƙare ya fi shan wahala akan wanda dama can bai da shi, ya saba da babun shi kan.
Ya saba da wahala, wannan kuwa bai saba da ita ba. Tunda bai saba da ita ba, kaga akwai damuwa kenan. Rashin sanin daɗi ma daɗi ne. To shi kuma ya san daɗi, yanzu babu daɗin, kaga wahala ne ba daɗi ba ne. So kaga ina baka san shi ba da sauƙi. To shi yasa wannan mutum uku sai sun ba da shaida kafin ya roƙa. To wanda kuma tuntuni dama talakan ne fa, ba a san shi ma da kuɗi ba kwata-kwata, ba a san shi da arziki ba, dama miskini ne. To shi kan ba a buƙatan shaidu, shi da kansa ya yi bayani ya ce wallahi ba ni da abin da zan ci yau, ba ni da komai, ba ni da kokobo, ba ni da kuɗin makaranta. Wannan sai a yadda kawai, ba sai an ce kawo shaidu ba, dama ai kowa ma ya shaida bai da shi. Saboda haka baya buƙatan shaida. To kaga tunda aka ce a kawo shaidu, to da mai arziki ne daga baya ya zama talaka. To shi yasa aka ce wato ainihin ya kawo waɗanda za su masa, wato za su masa shaida, ya kawo waɗanda za su masa shaida. To wannan duka saboda shi arziki ana iya ɓoye shi. To duk wanda halinsa ya zama haka ya halatta ya roƙa. To a nan kaga talaka sosai wanda bai da shi ya halatta ya roƙa, amma kar ya ɗauki roƙo sana'a. Wato kai baka da ƙarfin da zaka je ka nema. Don wani ya zo ya tambayi manzo sama a bashi sadaka, sai ce to babu ba wannan abin nan, wannan sadakan inna la tahillu li ganiyin wala zai kasbin zai mirra, ba ta halatta ga ma'abota abin nan ga mawadaci da kuma wanda yake iya sana'a mai ƙarfi. Kenan wanda ya iya sana'a yake da ƙarfi bai halatta ya roƙo ba, shine ma'anansa. Domin ya roƙa ne, manzo Allah ya ce to zan baka, amma ka sani ba ta halatta ga irin ku ko wani mawadaci ya zo ya roƙa. Waye zai roƙa kenan? Sai wanda yake la'ifi, da'ifi, baka da shi kuma baka da ƙarfin da zaka yi sana'a, ko ta zo ta mamaye ka buƙatan, ko ka amfani da ƙarfin kan ba za ka iya ba, kamar rashin lafiya na iyalinka ko wani makamancin wannan, ko abin da ya fi ƙarfinka kuma dole ne sai ka yi shi. So sai dai irin wannan. Ko da haka a ƙa'ida shine mutum baya zama miskini sai in rago ne, in dai lafiyansa ƙalau. Ina nufin miskinin da har sai ya je ya yi roƙo kafin ya samu abin da zai ci, sai dai rago. Amma wata buƙata jifa jifa tana iya ta zo ta mamaye ka wanda ba za ka iya ta ba. So da haka ka tashi ka kama sana'a. Amma idan mutum bai da lafiya, ko Allah ya shi dama mai rauni ne, ko bai da wayon da zai nema, to wannan kaga dama abun tausayi ne a cikin al'umma, wannan ana iya taimakon sa. Almuhimmu kar ka zama wato ainihin mai roƙo. Kuma duk wanda Allah ya jarrabe shi da roƙon jama'a, to zai haramta masa yin addu'a. Irin tashi da ake cikin dare ai ta gaya Allah buƙatun nan, a shi zai kwana tunanin gobe wa zan je in samu, wani Alaji zan je in buga wa ƙofa, wani Alaji zan je in kwankwasa masa. So da ka ba a wannan, ka kwankwasa ƙofar Allah subhanahu wataala. Wani ya ce idza arada li fi zamaniya hajatun wa qad ashkala fiha alayya al-maqasid, waqaftu bi babillahi waqfata bari'in faqultu ilahi innani laka qasidu wa lasta tarani waqifan inda babi man yaqulu fatahu sayyidi al-yawma raqidu. Yace idan buƙata na ta bijiro, idan buƙata ta bijiro min, abubuwa suka rikice min, na rasa inda zan nufa, to sai in zo in tsaya a kofan Ubangiji subhanahu wataala, in kunkusa masa ƙofa, in ce ya Allah ina da buƙata a wajen ka, ma'ana sai in kama addu'a kenan, ina ta roƙon Allah subhanahu wataala. Yace ba za ka ganni ina tsaye a ƙofar gidan wanda in na tambaya ina Alaji yake, mai gadin sai ce Alaji yana bacci bai tashi ba. Don galibi masu zuwa gidajen alhaji haka yana bacci bai fito ba tukun, ko bai sauko ba daga sama, yana sama ai bai sauko ba tukunna. Kaga ko dai ka tsaya kana jira ka kaskanta, ko ka tafi ka sake dawa ta Alhaji ya fita ai, bayan ka tafi ya fita. To kaga akwai matsala kenan. Yace to ni ba za ka gani haka ba, kofan Ubangiji ta ala zan je in kwankwasa ta. Ka bari in an yi bacci, kowa ya bacci, sai ka kama addu'a. Qasadtu babar raja wan nasu qad raqadu wa bittu ashku ila maulaya ma ajidu fa qultu ya amali fi kulli na'ibatin ya man alayhi likashfi dhurri a'tamidu ashku ilayka umuran anta ta'lamuha. Ma yanda kogi zai ragu idan an sa masa allura, yanzu idan ka sa allura ka fitar, ruwan kogi zai ragu, amma akwai abin da ya ɗauko. To haka ne Allah ta'ala taskansa ba ta karewa. So da haka sai ka je ka shiga abin nan, ka je ka roƙi Allah ta'ala ya baka daga taskansa, shikenan ka huta, amma ba daga ɗan adam ba. So roƙo bai da amfani, mun karanta a baya, kana zudda mutuncinka ne. Sai ya ce fama siwa hunna, duk abin da ba wai na ba guda uku min almas'alati daga roƙo, ya qabisa ya qabisa, sutun haramun ne, Ya'kuluha sahibuha suhutan, ma'abocin wannan roƙon in ma an bashi ya ci abin da ya roƙan, to ya ci haramun ne. Shine ma'anar ya'kuluha. Wato sahibuha, shi mai wannan roƙon, ya'kuluha, zai ci abin da ya roƙon nan sutan a matsayin haramun. Kuma zo hadisi: kullu lahmin nabata min sutin fannaru aula bihi. Duk wutan da duk naman da ya tsiro a jikin mutum da sababin haramun, to ga wuta ita tafi cancanta da shi, Allah zai ƙona shi da wuta. So da kaga asutu ana nufin alharam. Asutu yana zuwa da ma'anar mai rashawa, cin hanci. To shi ma haramun din ne, shi yasa aka ambace shi sutan, saboda hadisi azza la'ana Allahu rashi wal murtashi wal ra'ish bainahuma. Allah ya tsina wa mai cin hanci da mai ba da cin hanci da mai dan ɗawainiya a gaban su. Ai ya ce sai ka ba da kaza ka karɓo ka kai wa wancan, ci bai zai karɓa da kansa ba. Ka san manyan ba sa karɓa hannu da hannu, sai dai yaran su su je su karɓo. Duk Allah ya tsine musu. Allah ya sauke. Ina ne, ina muke ne? Sai fassaran kalmomin ko? Yace alhamalatu bi fathi alha'i da ha'un fata, an yaqa qitalun, shine yaqi ya afku, wa nahu da makawancin sa, baina fariqaini, tsakanin mutum biyu. Fa yuslihu insanun bainahum, sai mutum ya sulhu a tsakanin su, ala malin, akan wata dukiya, ya tahammaluhu, da zai dora wa kansa wannan dukiyan, wa yaltazimu ala nafsihi, lizim tashi akan kansa. To kaga ba sai yaƙi ba kenan, ina cewa nahawu ko yaƙi ne ko me, to sai ka zo ka sulhunta mutane, ka ce to zan biya wannan. To ya halatta ka je ka nemi wani ya taimake ka a biya, ko tsakanin mutum da mutum. Wajaihatu kuma al'afatu, wani aibi ne ko musiba, tusibu malal insan, da zai samu dukiyar mutum, ko gobara ko fari ko makamancin wannan. Wal qiwamu kuma bi kasri al qaf wa fathiha, ko kace al qiwamu ko kace al qawamu ko. Anan al qiwamu ko hatta ji da qiwaman ko qiwaman min aishin, kaga abin da zai tsaya wa rayuwarsa. Amma Qur'ani kuma cewa yi wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Kaga bai ce qiwama ba. To za ka halatta ka ce qawaman ko qiwaman, amma na Qur'ani dai qawaman ne, ba za ka canja ba, sai dai akwai wata qira'a da ta tabbata haka. Huwa ma yaqumu bihi amrul insani min malin wa nabi, shine abunda al'amari mutum yake tsayuwa da shi na dukiya da makamancinsa, shine qiwam. Wasidadu bi kasri sini, da yawa sinun kasara, ma yasuddu hajatal mu'wiz, abunda ke toshe buƙatan al-mu'wizi, mabuƙaci, wa yakfihi, kuma ya ishe shi, shine as-sidadu. As-sadadu fa me as-sadadu? Daidai, yin abu daidai. Ya zo hadisi: Allahumma inni as'aluka al-huda was-sadada. Daidai shine as-sadad bi fathi sin, kai abu daidai shine sadad. Eh, akwai shi a Qur'ani ko? Ya ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadidan. Ku yi magana wanda take ta daidai, kar ku yi ƙarya ko wani abu makamancin wani. Al-mu'wi shine mai mabukaci. Wal faqatu kuma al-faqru, talauci. Wasu sun ce talauci mai tsanani, al-faqru shadid. Wal hija kuma al-aqal, kaga hankali, shi yasa aka ce zawul hija, ma abota hankali. Ya zo hadisi: liyalni minkum ulul ahlami wan nuha, ko da yake wancan annuha ne, shi ma hankali ake nufi da shi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: laysa al-miskinu alladhi yatufu ala an-nasi tarudduhu al-luqmatu wal-luqmatani wat-tamratu wat-tamratani, ولكن المسكين الذي لا يجد غنى يغنيه ولا يفطن له فيتصدق عليه ولا يقوم فيسأل الناس. متفق عليه. Wannan Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wa an Abi Hurairah, daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: laysa al-miskinu alladhi yatufu ala an-nas. Miskini abun tausayi ba shine wanda yake kewayawa akan mutane ba yana bara. Taruddu luqmatu, loma, in ka bashi loma ɗaya ya ce Allah saka da alkhairi, wal luqmatani, ko loma biyu ya ce Allah ya saka da alkhairi, wat tamratu, ko dibino ɗaya, wat tamratani, da dibino biyu. Wannan ba shine miskini abun tausayi ba, don shi ya bayyanar da talaucin sa yana bara ana bashi, amma shi ma miskini ne. Sai ce walakinnal miskina, sai dai miskini, allazi la yajidu ghinan yughnihi, wanda baya samun wata wadata da za ta wadatar da shi, wato baya samun abun da zai ishe shi na abinci, kuma wala yufdanu lahu, ba a wato ainihin ganewa ma bai da abincin, fa tasaddaqa alai, ballantana a masa sadaka. Ba a ganewa, shi ya koye talaucinsa, Saboda haƙurinsa ya ɓoye halinsa, ba a gane ma bayi da shi balle a bashi sadaka. Wala yaqumu fa yas'al an-nas, baya tashi ya tambayi mutane. To wannan shi fi tausayi. Yanzu a miskine ne guda biyu, ɗaya yana bara je ya ce wani taimaka mini, akwai wanda ya saba ma yana zuwa suna bashi. Ɗayan kuma miskini ne ba da shi, amma ba zuwa roƙi kowa, yana ta haƙuri da matsalolinsa. Gallawa fi abun tausayi wanda ba roƙo, wanda ba roƙo shi fi abun tausayi. To kai in ka gane irin wa'annan, ka mai da hankali a kansu. Wancan akwai mai musu, an ba su ɗan kaɗan za su juya, amma wannan baya roƙo saboda kunya da haƙuri da juriya sai ɓoye halinsa. To kaga wannan yana buƙatan taimako. Shine al-mahrum kenan. Walladina hum fi amwalihim haqqun ma'lum lis-sa'ili wal mahrum. Mai roƙo da wanda wato abun nan, mai roƙo da wanda yake shiru ba roƙo, mai kame kansa. Yace wala abun nan, wala yufdahu lahu ko fa yatasaddaqa alaihi wala yaqum fa yas'alu an-nas. Wayannan Allah ta'ala faɗe su a cikin Alqur'ani, ya siffanta faqiran sahabbai ko lil fuqara alladhina usiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi yahsabuhum al-jahilu aghniya'a min at-ta'affuf. Kaga ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Kaga faqirai sahabbai suna nan sun tsare kansu wajen jihadi fi sabilillahi, ba su da lokacin sana'a, ba su da lokacin sana'a. To wanda bai san halin su ba zai ɗauka ma mawadata ne, sai mutum ya wanke rigansa fes sai ya fito, ya ka ɗauka mai arziki ne, ba da komai. Ya zo ya yi ta dariya da kai, ba abinci a gidansa, ya wuni bai ci ba, amma zai zo ya dinga maka fara'a, ya dan wanke kayansa ya fito da shi yana maka fara'a, ba za ka gane talaucinsa ba. To wannan abun yabo ne. Allah ta ce za ka gane su da alamansu, ba sa roƙon mutane, suna naci suna roƙon mutane. To duk wanda halinsa irin haka kuma ai yana buƙatar taimako, kuma shine ma ya kamata a fi taimaka fiye da wanda zai roƙa. Don mai roƙa ka in baka bashi ba, na gaba zai bashi. Wanda baya roƙa fa ba a san shi ba ma, ballanta na a bashi. To kai tunda ka gano shi, ka taimake shi, ka taimaka masa. Babu jawazil akhdhi min ghairi mas'alatin wala taqallu ilayhi. Babin da ke nuna halaccin roƙo ba abin nan baya, jawazul akhdhi ko babin da ke bayanin halaccin ka karɓa ba tare da ka roƙa ba, ba tare da ka yi tsinkaye zuwa ga abu. Wato baka nuna kwaɗayinka ba, baka roƙa ba aka baka, to ka karɓa da Allah, karka ce ba ka karɓa ba. Amma ka je ka roƙa, ka je ka nuna kwaɗayinka, kar ka yi wannan. Don wani lokaci in ka je ka nuna kwaɗayin kan kaman ka roƙa ne, ko ka ɗan wasu ‘yan bayanai ko hannunka mai sanda, duk masu kuɗi suna gane, za su gane cewa ka roƙa ne kawai. Kaga gane na shine at-taqallu kenan. To mutum kar ya zama haka. Amma sai aka baka, baka roƙa ba, baka nuna kwaɗayinka ba, don an baka ka karɓa, ka karɓa, ba wanda ya hana. Ga hadisi nan, an Salim bin Abdullah bin Umar an abihi Abdullah bin Umar an Umar radiyallahu anhum قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعطي العداء فأقول آته من هو أفقر إليه مني، فقال خذه إذا جاءك من هذا المال شيء وأنت غير مشرف ولا سائل فخذه فتموله، فإن شئت كله وإن شئت تصدق به، وما لا فلا تتبعه نفسك. قال سالم فكان عبد الله لا يسأل أحدا شيئا ولا يرد شيئا أوطيه. متفق عليه. وانا حديث بخاري da Muslim karanto shi. Daga Salim bin Abdullah, daga Salim dan Abdullahi bin Umar, jikan Sayyidina Umar. An abihi, shi kuma Salim ya karɓo daga babansa shine Abdullahi kenan, Abdullahi bin Umar. An Umara, shi ko babansa ya karɓo daga kakan Salim din shine Umar, shi ma ya karɓo daga babansa kenan, radiyallahu anhum, Allah ya dada su dukkanin su. Kala, kaga duk malamai ne kenan, kakan malami ne, baban malami, dan shi ma malami, jika kai za a ce jikan malami, dan malami, kakan malami. Kala ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'til ada'a, manzo sama yana ba da kyauta. Kaga manzo Allah ba marwaci ba ne, ya samu ya ba wannan ya ba wannan, kar ka zama marwaci a cikin al'umma. Fa aqulu, ya ce sai in ce in ya bani kenan, inji Sayyidina Umar, sai in ce atihi man huwa afqaru ilaihi minni, ka ba wanda ya fi ni talauci, ka ba wanda ya fi ni buƙata. Kaga wannan ƙoƙari ne ko a baka abu kana abin nan kawai da kai mawadaci ne, ga talaka nan, sai ka ce a ba wanda ya fi ka buƙata. Wannan ana ce masa isari. Wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Siffa ce mai kyau, wato ka ba ka fifita a ba wani Akan a baka koda kana da buƙata. To sai wannan faqala, sai manzo sai ya ce masa kusu, karɓe shi. Idza ja'aka min hadha al-mali, idan wannan dukiyan, idza ja'aka shay'un min hadha al-mali kenan, idan idza ja'aka min hadha al-mali shay'un, in wani abu ya zo maka daga wannan dukiyan da za a baka, wa anta ghairu mushrifin, kai ba kana mai tsinkaye ba, ba kana mai nuna kwaɗayinka ba, wala sa'ilin, ba kana mai roƙo ba, fa kuzhu, ka karɓa, fa tamawwalhu, ka riƙe shi a matsayin dukiya. Fa in shi ta kulhu, in kaga dama ka ci, ka yi amfani da shi kenan. Wa in shi ta fa in wa in shi ta tasaddaq bi, in kaga dama kuma kai sadaka da shi, ko ka ci ko kai sadaka da shi. Wa mala, abin da ba a baka ba, fala tutbi'uhu nafsa, kar ka bi da shi ranka, wato kar ka dinga nuna kwaɗayinka in ba a baka ba. Qala Salim, Salim na Abdullahi bin Umar ya ce, fa kana Abdullahi bin Umar ya kasance la yasalu ahadan shay'an, baya roƙon wani wani abu, wala yaruddu shay'an udiyahu, kuma baya mai da wani abu da aka bashi. Yanzu mun ce idan ka ce a ba wanda ya fika buƙata, ƙoƙari ne ko kuma abun a yi ba maka ne. Wannan shi ake cewa ithari. Kana buƙata abu ka ce a ba wani. To sai na mara ai ba mai arziki ne wanda za a ce ba bukatan a bashi ba, amma gani a kun da ya fi shi talauci sai ba. To shi a fahimtansa hakan din ya fi. To sai maza su ma sai nuna masa a'a, ba haka shi ya fi ba. Abun da ya fi shine ka karɓa. Idan ka karɓa sai ka yadda ka ga dama da shi. Idan kana son ka yi amfani da shi ka yi, in ko baka buƙata kai da kanka ka ba wa mabukacin. Wannan shi yake nuna ka karɓa ka ba mabukacin ya fi lada akan ka bari wancan ɗin ya ba wa mabukacin. Ko ba haka ba ne? To kai mawadaci ne, sai wani ya zo ya ce ga miliyan 10, sai ka ce kai ka je ka ba wanda suke mabukata. To ka san wanda zai ba wani? Amma karɓi miliyan 10 nan mabukatan anguwarku, danginka, waye waye, sai ka dinga rarrabawa, sai ka fi samun lada. Sai ka gana ta maka addu'a, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri. To kila ya je ba wani mawadaci, kaga bai yi ba. Ko ya ba wanda ba su ya kamata ba, kaga bai yi ba. Amma in ka karɓa ka bayar da kanka shikenan. So da haka idan aka baka wannan dukiyan ba tare da ka roƙa ba, to ka ci kai sadaka. Ka karɓa in ka ga dama ka ci, in ka ga dama kai sadaka, shikenan. Wannan shi yafi lada. Shi yasa manzo sama ya ce masa ka karɓa ka riƙe shi a matsayin dukiya ya zama naka, to sai ka yadda ka ga dama da shi, ko ka ci ko kuma ka bayar sadaka. Kenan ka bayar da kanka yafi ka akan ka ce a ba wani. Sai dai in an zo ana ja ne, ni zaka bawa, a ni zaka ba ni, sai ka ce ba shi ne. Kaga wannan akwai bambanci. Amma an zo an baka, to kai kuma sai ka duba jama'ar ka fakirai sai ka ba su. Wannan shi yafi alheri. Yace mushrifun bishinil mu'jama, da shinun mai ɗigo, ay mutaqalli'un ilayhi, kana mai tsinkaya zuwa gare shi, kana mai tsinkaya zuwa gare shi. So da haka masu tsantseni wanda ba sa roƙo ba sa nuna kwaɗayi, to ba a ko ina ba ne zaka ce an baka ba za ka karɓa ba, sai dai inda ka san akwai walakanci ko za a maka gori. Amma in ba haka ba ka karɓa, in ya ga dama ka ba wani, ba shikenan ba, ka taimaki wani ko ka yi amfani da shi. Babi na gaba, babul hafi alal akali min amali yadihi wat ta'affuf bihi an su'ali wat ta'arrud lil ida. Babin da ke bayanin kwadaitarwa akan ci, mutum ya ci min amali yadihi daga aikin hannunsa, abinda ka nema da kanka ka yi amfani da shi. Wat ta'affufi, da kuma kamewa bihi da shi, an su'ali gabanin roƙo, wato da ɗan sana'anka da kake ka kame ka daina roƙo. Wa ta'arrud lil ida, da kuma bijiro da kai don a bayar, shine nuna kwaɗayi, ka zo inda ake ribawan ko ka je kana ɗan wasu bayanai don a baka. Wannan babin yana nuna ka je kai sana'a shefi alheri akan kai wannan. Qala Allah ta'ala, Imam an-Nawawi ya ce Ubangiji ta'ala ce fa iza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah, suratul Juma'a. Fa iza qudiyatis salatu, in aka gama sallan Juma'a, fantashiru fil ardi, ku watsu a bayan ƙasa, wabtagu min fadlillah, ku nemi falalan Ubangiji subhanahu wataala. Da can idan za a je sallan Juma'a an ce wazarul bai'a, ku bar ciniki, ku bar saye da sayarwa. To nan kuma sai aka ce in aka gama sallan Juma'a din, to ku watsu a bayan ƙasa, wabtagu, ku nema min fadla daga falala, ma'ana ku je ku yi kasuwanci. Kaga wannan aya tana kwadaitar da yin me sana'a. Ka je kai kasuwanci, kada kuma bayan Juma'a ka je baka da abin da zaka ci da daddare ko gobe, ka je ka miƙe kafanka ka zauna, ka je ka nema, ka je ka nema. To shi yasa Iraku bin Malik rahimahullah, wanda daga cikin magabata, an ruwaito cewa in yayi sallan Juma'a shi tsewa yake a ƙofar masallacin, sai ce Allahumma inni ajabtu da'wataka wa sallaitu faridataka wa intashartu kama amartani farzuquni min fadlika wa anta khairur raziqin.
Sai ce ya Allah, na amsa kiran da kamin da kace idza nudiya li salati min yawmi juma'ati fas'au ila zikrillah, da kace in an kira sallah a tafi masallacin juma'a, na amsa wannan kiran, kuma na yi sallan farillan juma'a din na yi ta, sannan kuma bayan kamar yadda ka umurce ni, sannan kuma na abun nan na tafi bayan ƙasa, idan tafi na bayan ƙasa neman arziki kamar yadda ka umurce ni, ya Allah ka azirta ni daga falalanka, kai ne fiye mai azirtawa. Ka kenan ka gama sallan juma'a sai kai addu'a ka ce ya Allah, na ba da na amsa kiranka, na yi sallan juma'a, Allah zan je in nemi kuɗi, Allah ka taimake ni ka bani daga rahamarka, kai ne fiye mai azirtawa. Shikenan ka bi umarnin Allah, ka bar kasuwanci, ka tafi masallaci, yanzu ka bi umarninsa daga sallah kuma zaka je kai sana'a, zaka je ka nemi arziki. Arzikin Allah kuma yana da yawa. Yace an Abi Abdullahi Az-Zubair bin Awam radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la an ya'khudha ahadukum ahbulahu thumma ya'ti al-jabala fayati bi huzmatin min hadabin ala dhahri fayabi'aha fayakuffa Allahu biha wajhahu khairun lahu min an yas'ala an-nasa atawhu aw mana'uhu. Wannan hadisin rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Wa an Abi Abdullahi, daga Abu Abdullah shine Az-Zubair bin Awam, Zubair bin Awam radiyallahu anhu, Allah da shi ɗaya daga cikin wanda aka yi albishir da aljanna, yana da ɗansa Abdullahi bin Zubair. Qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzala sassama ya ce la an ya'khudha ahadukum ahbulahu, ɗayan ku ya riki igiyoyinsa, jam'u hablin, thumma yati al-jabala, sannan ya tafi dutse, ya haura saman dutse je nemi itace, fa yati bi huzmatin, ya zo da dami min hadabin na kirare ala zari akan bayansa, fa yabi'aha, ya je ya siyar don ya samu abinci, fa yakuffa Allahu biya wajen Allah ya kame fiskansa da sababin wannan damin itacen da ya so, mana ya kame masa mutuncinsa, ba zai je roƙi mutane mutuncinsa ya zube ba. To khairul lahu, shi fi alkhairi a gare shi, min an yas'ala nasa, akan ya roƙi mutane a tsauhu sun bashi aw mana uhu ko sun hana shi. Ka je kai dako ka kare mutuncin ka shefi akan ka je ka roƙa, ko an baka ko ba a baka ba. Domin ko an baka akwai zullu su'al, akwai kaskanci na wannan roƙon yana nan a fiskanka. In ba a baka ba kuma an samu kaskanci biyu, zullu su'ali da zullun raddi. Ga kaskanci na roƙon da kai, ga kaskancin ba baka ba, shi ma ƙarin kunya ne ko? To ko an baka ma da kunya, ya mi heɓi ma senti hacco bai ban ka roƙa, ko an baka kaji kunya, ballantana idan baka roƙa ba, in ji Fulani. To da haka kaga kenan maza sun ce to ka kame fiskanka, ka je kai sana'anka, ka kare mutuncinka, to yafi alkhairi akan ka roƙi mutane, ko sun baka ko sun hana ka, duk dai akwai kaskancin a ciki, ko sun baka ma ballantana idan sun hana ka. Wa Nabi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la an yahtadiba ahadukum huzmatan ala zahrihi khairun lahu min an yas'ala ahadan yu'tiyahu aw yamna'ahu, muttafaqun alayhi. Kaga wannan hadisin irin wancan ne, hadisin Bukhari da Muslim. Daga Abu Huraira radiyallahu anhu kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la an yahtadiba ahadukum, ɗayan ku ya je yayi kirare huzmatan na dami, damin kirare, ala zari akan bayansa, ya dora kan bayansa, khairul lahu, shafi masa alkhairi, min an yas'ala ada, akai je roki wani, fa yu'tiyahu, ya bashi, aw yamna'ahu, ko kuma ya hana shi, muttafaqun alaihi. Ibn Hibban ya buɗe wannan hadisin da faɗin manzo sama la yaftahu insanun ala nafsihi baba mas'alatin illa fata Allahu alaihi baba faqrin. Mutum bai zai buɗe wa kansa ƙofar roƙo ba face Allah ya buɗe masa ƙofar talauci. Sannan sai ya ce ya je ya kirare ya sayar, shi yafi alkhairi a wurinsa akan me? Akan ya je ya roƙi wani ya bashi ko ya hana shi. Yace wa anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala kana Daud alaihi salam la ya'kulu illa min amali yadihi, rawahu al-Bukhari. Imam al-Bukhari wato wannan hadisin. Wa anhu, daga Abu Huraira, anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala, manzala sama ya ce kana Daudu, annabi Daud alaihi salam, aminci Allah ya tabbata a gare shi, ya kasance la ya'kulu, baya ci, illa min amali yadihi, sai daga aikin hannunsa. Sai yayi sana'a ya samu abu sannan ya je sai abinci ko ya noma abinci da kansa. Me yasa? Za mu je a can gaba. Abinda ka nema da kanka ka samu ya fi albarka akan abin da wani ya baka. To annabi Dawud me sana'ansa? Sun ce kana haddadan, ya kasance makeri ne, yana saƙa sulke na yaƙi, sulke adduro, saboda haka su yake sayarwa. Shi kuma sulken yaƙi da ƙarfe ake yin sa. Kuma Allah ta'ala ce wa alanna lahul hadida, mun tausasa masa me? Ƙarfe, da hannu zai dinga sarrafa Zai dinga sarrafa ƙarfi. Saboda haka Ubangiji ta'ala ya bashi wannan dama. To Annabi Dawudu annabin Allah ne, sannan kuma sarki ne ma, sarki ne, don Allah ta'ala ya ce wa shaddadna lahu mulkahu, mun ƙarfafa mulkinsa. Kamar ɗansa ne Annabi Suleiman. Annabi Suleiman ya fi shi mulki, amma shi ma ya yi mulkin. Annabi Suleiman ya gada daga wajen babansa. To sarki ne, annabi ne, amma yana yin ƙira don ya ci abinci, kuma sai abin da ma ya yi sana'a da hannunsa ya samu sannan yake ci. In ka ba shi kyauta dai ba wani kenan, shi baya ci. To wannan yana maka muhimmancin sana'a. Wa anhu, daga Abu Huraira, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala kana Zakariya alaihi salam najjaran, rawahu Muslim. Imam Muslim rawaito hadisi daga Abu Huraira, manzo sama ya ce kana Zakariya, annabi Zakariya alaihi salam, aminci Allah tabbata gare shi, ya kasance najjaran, kafinta ne. Shine ma'anar najjaran, ne yin kujeru da gado da tebur da menene, duk abin da ake da katako. Sana'an annabin Allah. Kaga annabin Allah ne kuma sannan yana sana'an kafinta. Kaga sana'an kafinta tana da muhimmanci kenan. Kuma tare da cewa fa mujabu da'wa ne, in yayi addu'a Allah yana karɓa masa. Akwai abin da zai yi wanda ba wannan ba, ba na wahala bai roƙi Allah, Allah ya azurta shi. Amma sai ya zaɓa wa kansa ya zama wato kafinta. Allah ya ce zikiru rahmati rabbika abdahu Zakariya iz nada rabbahu nida'an khafiya qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayban wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya. Saboda haka ya ce ya Allah ka tausaya mini lokacin da ya shiga wani hali, ka tausaya mini, na riga na tsufa, ka bani wanda zai gaje ni. Yace ya Allah baka ba ya Allah ban taɓa yin addu'a baka amsa min ba. Shine ma'anar walan akun bi du'aika rabbi shaqiya. Duk addu'a da ne Allah kana amsa mini. To da yayi addu'a ya ce ya Allah bari dan kasa dan kaya nan dan yi kasuwanci, Allah ka koro min masu siye da daraja, duk da bare sha wannan malam. Amma don a koya wa mutane cewa yin sana'a tana da muhimmanci, komai matsayinka baka wuce kai sana'a. Hadisi na ƙarshe a babin, wani Miqdam bin Ma'di Yakrib radiyallahu anhu annabi sallallahu alaihi wasallam qala ma akala ahadun ta'aman qattu khayran min an ya'kula min amali yadihi wa inna nabiyallahi Dawud alaihi salam kana ya'kulu min amali yadihi, rawahu al-Bukhari. Wannan hadisi Imam al-Bukhari rawaito shi daga al-Miqdam bin Ma'di Yakrib radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi. Anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzala sa sama kale ya ce ma akala ahadun ta'aman, wani bai ci wani abinci ba, ko mutum bai ci wani abinci ba qattu da dai khaira wanda yafi alkhairi min an ya'kula min amali yadi, kaman ya ci daga abin da hannunsa ya aikata. Ko ka noma ko ka nemi kuɗin da zaka sai abinci, wannan shi yafi alkhairi. Wa inna nabiyallahi Dawud, haƙiƙa annabin Allah Dawudu alaihi salam kana ya'kulu min amali yadihi, yana ci daga aikin hannunsa ne, shi yake sana'a ya sayi abincinsa ya ci. Imam Al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi saboda neman albarka. To kaga koda kana da wasu hanyoyi ko kana da wani gata, to yana da kyau kuma a ce kana da sana'a. Allah zai sa albarka a ciki. Kuma galibi masu arziki ma masu sana'a ne, amma wanda bashi ake yaushe zai arziki? Kuma galibi in baka aka yi ma abun baya zama. In baka sha wahala baka samu kan ayaka da aka ka kashe. Wa man malaka albilad bighairi harbin yakunu alaihi taslimul bilad. In ka mallaki gari ba tare da yaƙi ba, ƙwace garin ba zai sauƙi a wajen masu yaƙi ba. Yanzu za a ƙwace maka gari, amma inda yaƙi ne kuma ƙwace garin zai wahala. To saboda haka in sana'a kai ka samu, za ka yi tattalin abunka fiye da a ce kyauta ake baka. Yanzu za ka almabozarantar da shi, ko yanzu nan za ka neme shi ka rasa, ko da ba almabozaranci kai ba. Saboda haka a yi sana'a. Sana'o'i kuma suna da yawa, amma asalin manya-manyan sana'o'i akwai noma, az-zira'a, sannan akwai at-tijara shine kasuwanci, akwai kuma tarbiyatul mawashi shine kiwo, akwai kuma as-sina'a wato sauran sana'o'i na hannu, sina'atu yadin. Sannan kuma sana'a da tafi kowace ɗaukaka ita ce sina'atu fikrin, wato sana'a ta ilimi. Kaga kasuwanci sai da ilimi, in baka da ilimin kasuwanci to bara ka iya. To yafi ainihin sana'a na ƙarfi kawai wanda babu ilimi a cikinsa. To amma sana'a na ƙarfi kuma an fi shan wahala, akwai albarka a cikinta. Amma galibi masu arziki zaka samu 'yan kasuwa ne. Yasa zo a hadisin da bai inganta ba, tis'atu ashari rizqi fi tijara, kashi 9 cikin 10 na arzikin mutane yana kasuwanci. Kuma duk wanda aka taimaka yafi kowa arziki a duniya zaka samu kasuwanci yake. Duk masu kuɗin nan galibin su 'yan kasuwa ne, amma masu sana'an hannu ma suna arziki, suna arziki. Saboda haka ana iya samun wani mai kiwo ne ta hanyar kiwo ya kuɗi, wani ta hanyar noma, Kuɗi ta hanyar sana'an hannu, amma galibi kuma ta hanyar me? Ta hanyar kasuwanci ne ake samun masu arziki sosai, su ake cewa attajirai. In ka ji an ce attajirai, masu kuɗi kenan, ta hanyar kasuwanci, ta hanyar tijara. Allah ta'ala ya samu dace. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.